Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu alal mab'us rahmatan lil alamin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Anas Rabe Kafinta, shugaban ƙungiyar matasa ta jam'iyyar PDP wadda take Katsina Youth Consultative Forum, Katsina PDP Youth Consultative Forum a turance kenan. Alhamdulillahi, musamman kan abin da ya shahi zaɓe wanda yake tahowa nan da ranar Asabar 18 ga wannan wata da muke ciki. Akwai abubuwa da yawa waɗanda kamar yadda ka ce suke taso ma jam'iyyar PDP. Kuma wannan abubuwa ne waɗanda dama siyasa ta gaje su, musamman idan ka kalli halin da ita jihar Katsina take ciki tun daga dawowar dimokuraɗiyya har sanda shi mai girma gwamna ya amshi ragaman mulki a shekara ta 2015 zuwa yanzu. Akwai abubuwa da dama waɗanda suka faru waɗanda mu a halin yanzu muke kallon ba daidai suke ba. To kuma mu a gurinmu sake mai da jam'iyyar APC a mulki a jihar Katsina to daidai yake da amincewa da duk kusakuran da gwamnatin Masari ta yi, musamman daga matasan da suke a jihar Katsina waɗanda suke kara da 'yan makaranta waɗanda suka gama karatu suke zaune babu ayyukan yi, masu sana'o'i waɗanda jarinsu ya yi ƙasa da waɗanda kuma ba masu da jarin, ba su da sana'ai, waɗanda ita gwamnatin ita karin kanta ba ta da wani tsari wanda ta hito da shi wanda za ta ƙila rage raɗaɗin halin da matasan suke ciki. To bare kuma shi uwa uba wannan jigon da ita jam'iyyar ta kawo a matsayin ɗan takara, wanda iya shekarun shi 6 da ya yi za mu ce yana riƙe da babbar kujera wadda take da alaƙa da inda za a iya samun ma mutum miliyan 5 aikin yi a duk shekara. Amma a cikin wannan shekarun da yana mulki har yanzu muna ƙalubalantai. Ba wai maganar ya ba da tallafin keken ɗinki ko injin saƙa ko keken ban ruwa a wane irin kamfani ne ko wace masana'anta ce, wane ne ke da gidan bulo ko mai gidan biredi ko mai gidan fiye wata da da yake yin aiki a matsayin ɗan ƙaramin shago, amma aka wayi gari a yanzu ƙarƙashin ita wannan hukuma ta SMEDAN cewa Dikko ya samar mashi tallafi, a yanzu wurin shi ya faɗaɗa ya zama matsakaicin kamfani inda yake riƙe da aƙalla mutum 20 ko 30 waɗanda suke ci ƙarƙashin shi. Har yanzu babu. Sai dai a ɓige ma ya ba matasa tallafin kekunan ɗinki ko injin taliya wanda duk 'yan siyasa suna yi, amma a ce gashi zahiri waɗanda suke da sana'o'i wanda suke dogaro da kansu, ko da mai tuya ƙosai ce, a ce da tana yin ƙosanta cikin gida amma yanzu an samar mata wani tallafi a ƙalƙashi nai, har yanzu ba mu samu wanda ya ce gashi akwai ba. To kaga matasa su jefa kansu cikin kuma irin wannan shugabancin nashi wanda ya riƙe wancan wurin aka ba shi miliyoyin kuɗin al'umma don a tallafa musu amma ya gaza, ka zo ka ɗauke shi ka zaɓe shi a matsayin gwamna. Ai kai ma ka san baka zaɓe shi don ci gaban rayuwarka ba.
Kenan mai wani saƙo gare ka?
Babban saƙona shine matasa su tashi su yi ma kansu ƙiyamun laili kuma su ɗauki abin nan katunan zaɓen su ranar 18 ga wata in Allah ya kai mu, su hito su zaɓi jam'iyyar PDP mai alamar lema. Jam'iyya ce wadda take da tsare-tsare kuma ɗan takararta mutum ne wanda yake da tsari muhimmi kan yadda za a yi inganta rayuwar al'umma. Kowa waɗanda suke bibiyar kahohin sada zumunta ko kahohin yaɗa labarai suna fahimta ko suna jin irin maganganun shi, wanda insha Allahu ga yanda muke kyautata mai zato mutum ne wanda bai faɗin magana abin da ba zai iya yi ba. Don haka kowa ya hito ranar 18 ga wata in Allah ya kai ranmu, ya hito ya kaɗa ƙuri'a ma jam'iyyar PDP. In Allah ya ba mu nasara muna da kyautata zaton rayuwar al'umma da yawa za ta inganta.
Kana ganin duk da gwagwa da ake cewa an mata za ta kai bantanta?
To ai gwagwa wace irin gwagwa? Dama ai Allah Maɗaukakin Sarki yana zartar da al'amarin shi a lokacin da mutane ba su zato. Jam'iyyar PDP jam'iyya ce da ta taso da rikice-rikice da yawa waɗanda wannan rikice-rikicen ƙila su ake kallo a matsayin wani abun dubawa. Amma ita al'ummai tana goyon bayan shi ɗan takarai, kuma ɗan takarai shi a karan kanshi shi baya da matsala. Abin da mu muke kallo ma daga jam'iyyar da take mulki ya sanya Take yau rara gehe, ta kwaso wancan, ta kwaso wancan, tana ta ƙoƙari ta ga cewa duk wani muhimmin mutum daga kowace jam'iyya ma ya dawo goyon bayanta, saboda yanda za su yi su yi maguɗi ne. Ai yanzu idan an ce wane babba yana can, wane babba yana can, wane babba yana can, to abinda mutane za su kalla da wahala a iya kada su. Bayan su karin kansu sun san cewa da wahala su ci zaɓen. Saboda zaɓen da ya wuce, ai kowa ya gani, jam'iyyar PDP ita ta yi nasara a jihar Katsina. Ta ci ɗan majalisar tarayya guda shidda, duk da wasu wurare an murɗe mana ne kuma mun tai kotu a jam'iyyance. Ta ci ɗan majalisa na dattawa, wasu wurare an samu matsaloli na murɗe zaɓe. Duka dai duk wannan abu ne wanda ita jam'iyyar ta ɗauki matakin zuwa ta nemi haƙƙinta. Amma ina tabbatar maka, yanda dai har ka ga cewa shugaban ƙasa a matsayin matakin shugaban ƙasa a jihar Katsina, jam'iyyar PDP ita ta kawo wannan kujerai. To ina tabbatar maka a zaɓen kujerar gwamna ma da ƙarfin Allah jam'iyyar PDP za ta ci, duk da waɗancan mutanen sun tafi. Ba mu ce ba su da amfani ba a siyasance, amma tafiyarsu da ƙarfin Allah ba za ta raunana mana gwiwa ba, kuma za mu yi nasara in Allah ya yarda.